An samu mummunar asarar rayuka da dama a wani sabon artabu da ya ɓarke tsakanin ƙungiyar nan na ISWAP game da wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Bokora masu biyayya ga Abu Umaima a yankin da ke ƙaramar hukumar Abadam a jihar Borno. Majiyoyin tsaro sun shaida cewa rikicin ya fara ne da misalin ƙarfe 6 na safiya, wanda ya kai zuwa ƙarfe 10:30 na safiyar Talata, a kusa da ƙauyen Dogon Ciku a wani gari da ke kan iyaka da Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Rahotanni na nuni da cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ƙarƙashin Bokora, waɗanda ake zargi suna da tsari daga ɓangaren Jamhuriyar Nijar a yankin tafkin Chadi, sun yi artabu da mayaƙan ISWAP da ke da sansanoni a ɓangaren Najeriya. An yi musayar wuta mai tsanani na tsawon sa'o'i, lamarin da ya janyo asarar rayuka da dama a ɓangarorin biyu. Sai dai wata majiya ta bayyana cewa faɗan ya gudana ne a yankin da ke gabashin Tubun Mota kusa da hanyar Bosso da ke Diffa a Nijar, inda yankin ke ci gaba da zama cibiyar rikice-rikicen ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi. Masana tsaro sun bayyana cewa wannan sabon tashin hankali ya samo asali ne daga tsohuwar gaba da ke tsakanin ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi, inda ISWAP ke ƙoƙarin karɓar iko a dukkanin yankin tafkin Chadi ta hanyar shanye ko kawar da ƙananan ƙungiyoyi, yayin da ƙungiyar ɓangaren Bukura ke ƙin miƙa wuya, tare da amfani da sauƙin tsallaka iyaka da kuma haɗin gwiwa da take da shi da wasu al'ummomi a yankin. Ana dai ci gaba da nuna damuwa kan yadda buɗaɗɗen yanayin iyakar Najeriya da Nijar ke ba wa mayaƙa damar sauya sansanoni cikin sauri, abin da ke ƙara wahalar da ayyukan yaƙi da ta'addanci da rundunar sojin Najeriya da na runduna ta haɗin gwiwa ta MNJTF ke gudanarwa a yankin tafkin Chadi. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.